نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan yammaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisa domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram. Ba mu gushe ba, muna a cikin Kitabul Qada. Matashiyar karatunmu a yau, hadisi na 307, wanda wato shine hadisi na tara a ƙarƙashin babin da muke kai. Malin ya ce, wa an Jabirin qal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كيف تقدس أمة لا يؤخذ من شديدهم لضعيفهم. رواه ابن حبان. Ya ce وله شاهد من حديث بريدة عن البزار. وهو قوله: وآخر من حديث أبي سعيد عن ابن ماجه. An karɓo wannan hadisi daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Jabir ya ce ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na cewa, كيف تقدس أمة لا يؤخذ من شديدهم لضعيفهم. Yaya za a tsarkake al'umma, alhali ko ita wannan al'umma لا يؤخذ من شديدهم لضعيفهم, ba a ƙwaco haƙƙin mai rauni daga mai ƙarfi, alhali ko an zura ido ana kallon mai ƙarfi na cin zalin da'ifi mara ƙarfi, alhali ko an zauna ana kallon abin da ke faruwa na ba daidai ba. A sanadiyar haka, ta yaya za a tsarkake wannan al'umma? Ta yaya za a yi musu albarka? Ta yaya rahmar Ubangiji za ta sauko a cikin al'umma waɗanda halinsu kamar haka? Idan aka samu mai ƙarfi na zalintan mai rauni, babu mai faɗa, babu mai faɗa kuma a ji, haka za a rabu da su, mai ƙarfi ya zalunci mai rauni, Shugaba ya zalunci na ƙasa da shi, magidanci ya zalunci matansa, babba ya zalunci ƙarami. Hadisin na nuna mana cewa idan aka samu al'umma sun canza yanayin tafiya, sun canza tsarin gudanar da rayuwa, babu adalci tattare da su, alhali ko adalci shine rukuni na ɗaukakan al'umma. Adalci shine rukuni na ɗaukakan dangi. Adalci shine rukuni na ɗaukakan ma'aikata. Adalci shine rukuni na samun ci gaba. A duk lokacin da aka zubar da adalci, da wuya a samu ɗaukaka, da wuya a samu ci gaba. Shi sa Allah ke cewa, "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun." Ya sake faɗa, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih. Inna Allaha kana sami'an basira." A wata ayar dabar Ubangiji ke cewa, "Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba." Idan kuka tashi adalci tsakaninku da junanku, ku yi adalci. Idan kuka tashi hukunci, ku yi adalci tsakaninku da junanku. Ko da wanda aka kawo ƙaransa azzalimi dangi ne mafi kusa a gare ku, ku yi masa adalci. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Anas bin Malik radiyallahu an, manzon Allah ke cewa, "Unsur akhaka zaliman aw mazluma." Ka ba da taimako da agaji ga ɗan uwanka a halin kasancewansa azzalimi ko wanda aka zalunci. Idan an zalunce shi, manzo Allah ce ka bashi taimako. Idan kuma shine azzalimi, ka taimaka masa. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, mun gane yanda za mu taimaki wanda aka zalunci, amma ba mu gane yanda za mu ba da taimako da agaji ga azzalimi ba." Manzo Allah ce, "Ku hana shi zalunci. Ku hana shi zalunci, ko da makusancinka ne, ka taimaka masa." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, "Ittaqu zulma," ku ji tsoron zalunci, ma'ana ku guji zalunci, ku yi adalci. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Zalunci ƙwaya ɗaya a nan duniya, a gobe alƙiyama dubbai ne, abu ne mai girman gaske a gobe alƙiyama. Saboda haka, a duk lokacin da Ubangiji ya jarabce ka da zalunci, idan aka zo za a yi hukunci, ka gane ƙurinka, ka taimaki kanka da kanka, ka tsaida wannan zalunci. Naci a kan zalunci Ƙarin laifi ne. Mutum na iya faɗawa a cikin zalunci a karon farko ba tare da sani ba, a karon farko da niyan ganin cewa abu ne da bai taka kara karya ba, sai abin ya fara girmama, ya fara nauyi a kansa, har aka kai ga alƙali. Yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya tsaye da zaluncin nan wurin ta hanyar nuna cewa lalle ya yi ba daidai ba. Kaga wannan hadisi kamar nuna mana hadisan da ta faru a wannan masallaci shekaran jiya hadisin ke yi. Ina isowa na iske ana raba faɗa, ko da aka ƙare sai aka samu wasu bayan Allah daga cikin manyan masallacin nan da suka kawo ƙara da cewa ga abin da ke faruwa. Muka ce to alhamdulillahi, tunda Allah ya kafa mana biro na haɗin kan musulmi a nan, mu zauna a yi magana. Da aka ba da goron gayyata ga waɗanda suka yi rikici a cikin masallaci ɗakin Allah, farkon abin da zai burge ka, babu ɗaya daga cikinsu da ya ja da baya. Abin nufi dukkansu sun hallara saboda su ji mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. Ni bana nan, shugaban gudanar da hukunci a kansu da suka zauna yake ba da labarin cewa shi mai laifi kai tsaye kamin ma a fara magana ya ce don Allah, don Allah a gafarta masa, a yafe masa. Ya ce ba wanda ya zalunci, don Allah, don Allah na yi maka ba daidai ba, kai min gafara. Kaga an gama a gaban mutane, amma ya fito ƙarara ya nuna rashin, wato rashin adalcinsa, ya fito ƙarara ya nemi afuwa. Alƙali ya ce da shi ya sha alwashi na ya yanke masa shekara 1 na jan kunni. Ya ce amma diba zuwa ga rawan da ya taka na ƙaddamar da wato neman afuwa, ya ce ya ɗauke masa wannan. Daga shekara 1 aka rage, aka rage, aka rage, aka yi ƙasa. Kaga ya kawo ma kansa wato abin nan sauƙi, kuma ya kawo wato abin nan alƙali sauƙi. Kuma nan atake shi wanda aka zalunci shi ma ɗin aka kama shi da laifi, shi ma ya yadda da laifinsa. Da mutane haka za su kasance, ai wato da al'umma sun gyaru. Amma abin da ke da ciwo, mutum ya yi ba daidai ba, ya san abin da ya yi nan ba daidai ba ne, ya je yana neman wato kariya, wato ta wace hanya zai biya kare kansa, ta wace hanya zai biya kare kansa. A cikin yin wannan sai ya jefa alƙali a cikin matsala, a cikin yin wannan sai ya jefa shaidu a cikin matsala. Kaga wannan baya bukatan shaidu, saboda shi karan kansa ya yi wa kansa ikirarin cewa ya yi ba daidai ba. Abu na biyu kenan. Na uku, ya kuma nemi afuwa. Na huɗu, ya ce ba shi ƙara faruwa ba. Kaga an gama, an gama. To Allah datar da mu. Wannan hadisi da malai kawo a wannan gaba ya sake cewa walahu shahid min hadis Buraida inda al-Bazzar. Ya kuma ce wa akhar min hadisi Abi Sa'id an Ibn Majah. Ma'ana wannan hadisi koda yana da rauni, yana da shawahid da yawa. Shi yasa wato sun koro da hadisin abin nan, da hadisin da ya zo a cikin Ibn Majah ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri. Kaga wannan muka karanci ta hanyar Jabir ne ibn Abdullah, amma hadisin ya zo da wannan siga, sai dai an samu ɗan sakiya ne kaɗan ta hanyar wato Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa kaifa tuqaddasu umma, wanda muka karanci ita wannan ibara, wannan jumla a haka ta zo, kaifa tuqaddasu umma, ta yaya za a tsarkake al'umma, ta yaya za a karrama al'umma, ta yaya za a yi wa al'umma albarka. Kaga ta hanyar Jabir haka aka samu jumlar farko, ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri ita jumlar farkon ita ma ɗin haka aka same ta. Amma hadisin da muka karanci ta hanyar Jabir, jumla ta biyu sai ya ce la yu'khadh min shadidihim li da'ifihim. Amma ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri sai ya ce la yu'khadh li da'ifihim min shadidihim. An samu taqdim wa ta'khir, amma duk sako ɗaya suke isarwa. A can ya ce la yu'khadh min shadidihim li da'ifihim, ba a kwaco haƙƙin da'ifi daga mai ƙarfi. La yu'khadh min shadidihim, ba a kwaco daga mai ƙarfi wato haƙƙin mai rauni. A nan kuma sai ya ce la yu'khadh li da'ifihim, ba a kwaco li da'ifihim, ba a kwaco wa mai rauni haƙƙinsa min shadidihim ga mai ƙarfinsu. Duk dai saƙo ɗaya suke isarwa. To kaga samun hadisin ta hanyar Jabir bin Abdullah, a kuma sake samunsa ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri, a kuma sake samun wannan hadisi ta hanyar wani marwaicin daban, yakan ƙara wa hadisin ƙarfi. Ina fata an gane, yakan ƙara wa hadisin ƙarfi. Shi yasa malam Allah saka masa da alkhairi da ya koro wato riwaya ta farko ta hanyar Jabir bin Abdullah, sai ya sake korowa cewa wato akwai yana da wato shahid ta hanyar wato Buraida indal Bazzar. Ya sake komowa ya ce yana da kuma wani shahidin daban ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri an Ibn Majah. Duk wa'annan hanyoyi ƙara wa hadisin ƙarfi ne. Da za a ce ta hanya ɗaya aka samo hadisin, ba a sake samun hadisin ta hanyar wani marwaicin daban ba, ba a sake samun hadisin ta wani marwaicin ɗaya ba, ballantana biyu, ballantana uku. To idan wato malaman hadisi suka tashi binciko hadisin, idan suka samu rauni sai kaga raunin ya nauyaya akan hadisin. Amma sai aka samu ga shawahid da dama ta wato marwaitan hadisi kuma masu yawan gaske. Yin haka sai ya ƙara wa hadisin ƙarfi. Idan ka ɗauko kuma ma'anan hadisin ka kwatanta da ayoyin Alƙur'ani da abin da ayoyin Alƙur'ani masu yawa, sai ka ga hadisin na da kyakkyawar ma'ana, hadisin na isar da saƙo mai nauyi. Hadisi na gaba, Mala ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يدعى بالقاضي العادل يوم القيامة فيلقى من شدة الحساب ما يتمنى أنه لم يقضي بين اثنين من عمره. رواه ابن حبان وأخرجه البيهقي، ولفظه في تمرة. An karɓo wannan hadisi daga Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha ummul mu'minin tace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na cewa: yud'a bil qadi al adil yawm al qiyamah. Za a yi kiran alƙali mai adalci a nan duniya, ko ya kasance martaban alƙalancin nasa martaba ce ta ƙasa gaba ɗaya, ko martaba ce ta duniya gaba ɗaya, ko martaba ce ta gari, ko martaba ce ta alƙarya, ko martaba ce ta anguwa, ko martaba ce ta gida, ba dai sunansa alƙali ba, to za a halarto da shi a gobe alƙiyama. Cewa al'adil, an zubar da mara adalci, kamar an kasa alƙalan gida biyu ne, alƙalai masu adalci da marasa adalci. Sai aka zubar da marasa adalcin gefe ɗaya, za a ɗibo alƙalai masu adalci a nan duniya. Idan aka halarto da su a farfajiyar ƙiyama, manzon Allah ya ce: fayalqa min shiddatil hisab. Wannan alƙali ko wa'annan alƙalai masu adalci a nan duniya, idan suka zo alƙalanci na matsalar da ke faruwa a ƙasa gaba ɗaya, sai su yi adalci. Ko shugaban ƙasa ne baya da gaskiya, sai su nuna masa rashin gaskiyarsa. Ka kusan cewa ƙarshen adalci kenan. Komin girmanka a gabansu, za su faɗa ma rashin gaskiyanka in baka da gaskiya, in kana da gaskiya su baka. To ire-iren wa'annan alƙalai masu adalci za a halarto da su, sai manzo Allah ya ce: fayalqa min shiddatil hisab, sai ai masa hisabi. Duk da adalcin nasa, za a yi masa hisabi na keke da keke, babu abin da za a raga masa na ƙwayan zarra. Alƙalancin da ya yi tsakanin ƙasa da ƙasa, duk abin da ya gudana sai a yi masa hisabi, komin ƙanƙantan wannan abu. Matsala da take da tsakaici, ba ta da girma kuma ba ƙarama ba, ya yi hukunci, ya yi alƙalanci, ya kuma yi adalci a ciki, tun daga farkon abin da ke faruwa har ya zuwa ƙarshe, sai an yi masa hisabi na keke da keke. Ka ce kaza, menene hujjanka? Ka ba wa ne gaskiya, mai addalili? Ka ba wa ne rashin gaskiya, me yayi? Za a yi masa wato hisabi, wato mai zafi, hisabi da shi karan kansa bai sa tsammani ba, hisabin da shi da ya zo alƙalanci bai musu ba. Za a zo a yi masa alƙalanci, za a yi masa hisabi na abin da bai taka kara ya karya ba, a yi masa hisabi mai tsanani daidai da abin da baya da ƙima. Ƙaddara mutane ke rikici akan kaza, ba zancen rago ake yi ba, ballantana shanu ko raƙumi. Rikici suka yi akan kaza, sai ya gudanar da hukunci tsakaninsu, ya ɗauki kazan ya baiwa wannan, ya baiwa wancan rashin gaskiya, sai an yi masa hisabi Na keke da keke tun daga farkon abin da ya wakana har zuwa ƙarshe, har ya kai ga ɗaukan kazan ya baiwa wannan, ya kuma baiwa wancan rashin gaskiya. Maza Allah ya ci gaba da cewa ma ya tamanna annahu lam yaqdi bayna ithnayn fi umri, sai ai masa hisabin keke da keke har ya wayi gari yana nama da bai yi alƙalanci tsakanin mutane biyu ba a duniya. To wannan mai adalci kenan da Ubangiji karan kansa ya ba da shaida akan adalcinsa. Wannan mai adalci kenan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama karan kansa ya naɗa masa suna al'adil, mai adalci, alƙali mai adalci. Kalli abin da zai wakana na hisabi a gobe alƙiyama. Na ga azzalimi wanda za a zo a bashi rashawa, a bashi cin hanci, ya karɓa, ya murƙushe gaskiya, ya baiwa mara gaskiya gaskiya, ya hana mai gaskiya gaskiya. Mai adalcin kenan wanda manzon Allah da kansa sai da ya masa shaidan adalci, ya kuma bashi siffa al'adil, mai adalci. Kalli abin da zai wakana a gobe alkiyama, har ya wayi gari yana da ya sani bai yi alƙalanci ba tsakanin mutane biyu. Shi yasa wannan hadisi akwai razani ga al'umma. Wallahi idan mutum ka tashi alƙalanci, ka roƙi Allah ya sa ka yi gaskiya, ka roƙi Allah ya sa ka yi dace da wato hukuncin da za ka yi ko a gobe alkiyama a gabar Allah. Wannan shine hukunci. Da haka za ka sha, da haka za ka rabauta a nan duniya, ka rabauta a gobe alkiyama. Saboda haka idan mutum ya zo alƙalanci, babu duban huskan wane ke gabana ko wacce ke gabana, babu duban huskan dangin wane ke gabana. Tun da wuri idan baka da zafin ido, ka janye. Idan akwai mataimakinka ko wasu daga cikin mataimakanka masu zafi, ka sa su gaba su yi zafi, saboda lokacin yin zafin kenan. Alƙalanci wani abu ne lokaci ɗan kaɗan za ka gudanar a nan duniya, kai ka ma manta, amma wannan dosiye da kai ka ɗauka ma kai wato ka ƙona dosiyan na aje a inda wuta baya taɓawa, a gobe alƙiyama za a yi maka hisabi kai ba. Babu son sauri. Wannan yasa na tuna da wani wato wani rikici da aka kawo mana. Rikicin nan ina jin ya ɗauki tsawon shekara 1 zuwa shekara 2. Muna bibiyar abin a hankali, a hankali, a hankali. A farkon wannan shekara Allah ya kai mu ga wato rufe wannan dosiye da muke fatan a gobe alkiyama Allah ya sa mun yi daidai. Ma'aurata ne da shi mijin ashe baya son matan, ashe baya son ta, so yake yi ya rabu da ita, amma yayi ta musguna mata, yayi ta musguna mata. Sun yi adadin watanni da shekaru tsakaninsu da junansu kamin al'amarin ya zo nan wurinmu. Ya zo aka yi musu magana, aka nuna ma mai gaskiya gaskiya, aka yi masa wa'azi. Mara gaskiya aka nuna masa rashin gaskiyansa, aka yi masa wa'azi. Aka ce to ga mafita, kowa ya je gida ya gyara, in ya so a sake dawowa lokaci kaza a ba da daman komawa. Suka je suka cinye wa kansu lokaci a banza a iska, suka sake dawowa, babu natija, ba su kawo mana labari ba.
Aka sake ba su wata daman, suka koma, suka sake dawowa, aka ba su. Ƙarshe Ubangiji ya nuna mana ƙarara, kuma ranar da aka sake kiransu ran ƙarshe da za su zo, sai Allah ya haɗa mu da wani wakili ta ɓangarensa da ya zo ya ce, "Malam, bari in faɗa muku gaskiya. Mutanenmu idan ka ga wato mijin aure na irin wannan tasarrufi, wallahi baya son matan ne, amma ba zai fito muku fili ba. Ba don wannan bayani ba, da an ɗauki tsawon shekara 3 ko shekara 5 ma, ko wato ya buɗe bakinsa ya ce baya son ta, ba zai yi ba. Sai ya rabu da ita mu'allaka, ba ta ga mijin aure, ba ta kuma ga neman inda za ta zauna." To kaga irin wannan zalunci ne babba, ya zalunci kansa, ya zalunci baiwan Allah. Mu karan kanmu ya zalunce mu saboda ya ɓata mana lokaci. Ba dan Allah ya fito da wannan, kuma shi ya zo da shi, ya nuna mana cewa wallahi baya son ta ne, kawai a raba auren a huta. Muna gudun raba auren saboda ka ai mana hisabi gobe kiyama da ba mu ji mun gani ba. Muna taka tsantsan, muna bibiyar su yau da gobe. Ashe dariya yake mana. Kaga bai kansa adalci ba ko kaɗan. To saboda haka, wato idan mutum ya tashi alƙalanci, ya sa Allah gaba, ya tsarkake zuciyarsa, ya ɗau ma kansa alkawari zai yi gaskiya ne iya gwargwadon abin da ya sani. Hadisin da muka karanci a makon da ya shuɗe, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan, cewa gwargwadon abin da aka gudanar a gabanka na hujjoji da dalilai, akai zaka yanke hukunci. Idan kai wannan, ko a gabar Ubangiji ka sha. Idan aka samu wato akasin abin da ka yi, ma'ana ka ɗauki gaskiya, gaskiya ne ka ɗauki ka baiwa mara gaskiya, ka akasa al'amari bisa ga hujjoji da dalilai da aka bayyana a gabanka, baka da laifi a gaban Allah, baka da laifi. Su waɗanda suka halarto da hujjoji da bayanai akan ƙarya suka zo suka yi shimfiɗa, to su ne masu laifi a gobe alƙiyama. Suna da laifi a nan duniya kuma suna da laifi a gobe ƙiyama. Saboda alƙali, wannan shine abin da ya kamata mu gane, alƙali ba zai iya maida rashin gaskiya gaskiya ya halatta ma ba. Ko da ya baka gaskiya, in baka da gaskiya, wannan abin da ya baka na matsayin rashin gaskiya ila an taquma sa'a. Abin da ba naka ba, ka gabatar da hujjoji, ya kalli hujjojin, ya ɗauki ya baka, ya mallaka ma, ba da ya mallaka ma ba, amma har ila yau wannan abin da aka mallaka ma na mazaunin haramu a wurin Allah. Shi ya ce da kai halalinka ne bisa ga dalilai da hujjoji ne kawai da ka shimfiɗa masa. Amma a wurin Allah, yanda abun yake haramu a jiya, a yau ma haramu ne, a gobe ma haramu ne har gaban Allah. Wannan shi ne abin da ya kamata mutum ya gane. In baka da gaskiya, ka zauna akan rashin gaskiya. Shi yasa daga cikin hadisan da muka karanci, akwai hadisin da ya yi mana barazana cewa wato abin da ba gaskiya ba, ka mai da shi gaskiya ƙarfi da yaji, wuta aka baka. Yanzu misali, na buga mana misali da ƙaddara mamacinku ya rasu ya bar muku da wato gida, ga ɗakuna a gidan, wato a gidan. Baka da gaskiya, baka da haƙƙi, baka da rabo, sai ka halarto da hujjoji iri daban-daban aka mallaka ma ɗaki daga cikin ɗakunan gidan. Wani yanki ne na ɗakunan jahannama aka baka, ka karɓa, kana kwana cikin jahannama tun nan duniya ila, wato ila yawmil qiyama. Wa ya zalunci kansa? Ka zalunci kanka. Saboda haka, wato rayuwa aba ce mai sauƙi idan mutum ya nemi sauƙin rayuwan. Idan mutum ya nemi wuya, ya ci wuya a duniya, ya wayi gari a gobe alƙiyama cikin wuya da wahala, Ƙofa na buɗe, zai iya gadan ma kansa wannan a cikin sauƙi, babu wahala. Wannan hadisi kuma na nuna mana cewa dukkan wanda aka bashi nauyi na alƙalanci ya tabbatar da cewa yana cikin haɗari. Wallahi, duk wanda aka baiwa nauyin alƙalanci, aka naɗa masa alƙalanci, yana hukunci tsakanin mutane, ya tabbatar da cewa an ɗora masa nauyi mai girman gaske. Wa sayuhasabu alai yawmal qiyamah, kuma za a masa hisabi akan wannan nauyi da aka bashi a gobe alƙiyama. Saboda haka tun daga nan sai mutum ya yi taka tsantsan. Shi yasa ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ke cewa, ma'ana kamin a yi, wato a tafiyar da kai inda ya dace a tafiyar da kai, sai a ce waqifuhum innahum mas'ulun. A tsai da ku, a dakatar da kai, saboda me? Za a gabatar ma da tambayoyi dangane da alƙalancin da kai a duniya. Inda kai daidai ka sha, inda kai ba daidai ba kuma wato ya saura ga, wato al'amarinka na ga hannun Allah, ko ya maka yafiya, ko ya azabtar da kai gwargwadon laifin da kai, ko ya azabtar da kai gwargwadon laifi da kai. Shi yasa wato mutum kaka kalli kankantan matsalan da ke gabanka da za ka yi alƙalanci, ka kalli girman tsayuwanka a gaban Allah a gobe alƙiyama. Idan mutum ya sa wannan a kansa, to ya sha. Kaka kalli girma ko ƙanƙanta na wato matsalan da ke gabanka da aka halarto da shi, a'a, ka dinga sawa a hankalinka wato girman matsayin da za ka samu, ko kuwa girman tsayi da kai, girman matsayin da za a aje ka a gobe alkiyama a yi maka hisabi a gaban Allah. Idan ka kalli wannan, to babu abun da zai sha ma kai. Ko ma menene, za ka faɗi gaskiya, ko da za a baka laifi ne, za ka faɗi gaskiya saboda ka samu wato kwanciyar hankali a gobe alkiyama. Hadisi na gaba. Wannan hadisi ne mai girman gaske, takaitaccen hadisi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akai, amma mai faɗin ma'ana. Zan so tun da ƙarfe 7 da kusan minti 20 ya buga, mu dakatar da wannan hadisi sai sabon mako da za mu zo a kai mu yi magana. Abinda muka karanci na daidai, Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah gafarce mu, sai kuma sabon mako idan Allah kai mu za mu ɗora a inda muka kwan. Da ta hasana wa qina azaban nar. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya, ka ƙara mana lafiya, ka sa mu gama lafiya. Marasa lafiya da ke kwance a gidajensu ko a gadajen likita, Allah ka ba su lafiya. Magabatanmu, Allah ka yi jin kansu da rahama, Allah ka sa sun huta. Mu kuma ya Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarko, ka sa ƙarshen kalmar mu ta kasance la ilaha illallah. ‘Yan kasuwan cikinmu, Allah ka sanya albarka a cikin aikinsu. Malamanmu kuma Allah ka sanya musu albarka. Ɗaliban ilimi, Allah ka ba da ilimi mai albarka. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.